Masu kallo da sauraron mu mabota kallon tashar Hausa Bakwai, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci cikin wannan shiri na Mu Zagaye Duniya daga tashar Hausa Bakwai, tauraruwa al'umma, inda ni Abdulaziz Garba kamar kullum zan gabatar muku da labaran duniya. Yau insha Allah za mu fara da jaridar Actu Cameroon, inda a nata shafin ta rubuto: zaɓen shugaban kasa na 2025, dalilin da ya sa Macron bai taya Paul Biya murna ba. Jakadan Faransa a Kamaru ya fayyace komai. A lokacin zabukan da suka gabata kamar na shekarar 2018, Faransa takan aika da sakonnin taya murna a kwanakin da ya biyo bayan sanar da sakamakon zaɓe da majalisar tsarin mulki ta yi. Sai dai bayan zaɓen shugaban kasa na watan Oktoba 2025, wannan tsari ya canza sosai. Maimakon amincewa da alkaluman hukuma nan take, fadar Elysee ta ɗauki matsayin yin takatsantsan tare da dakatawa kafin ta bayyana matsayinta. Jaridar Leadership Hausa shafinta ta ce shugaba Tinubu zai yi jawabi ga shugabannin duniya a taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 81. Shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu zai halarci zama na 81 na babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya UNGA da za a gudanar a birnin New York a watan Satumba, inda ake sa ran zai gabatar da jawabi ga shugabannin ƙasashen duniya kan muhimman batutuwan da suka shafi Najeriya da duniya baki ɗaya. Jaridar Cameroon Tribune a nata shafin ita ta ce Kamaru da Chadi na ci gaba da tattaunawa. A ranar Juma'a da ta gabata ne aka tarbi Dr. Abdullahi Sabri Fadul, ministan harkokin waje da haɗin kan Afirka da kuma harkokin 'yan Chadi mazauna ƙasashen waje, fadar shugaban ƙasa. Ya zo ne ɗauke da wata wasiƙa mai muhimmanci daga shugaban ƙasar Chadi zuwa ga takwaransa na Kamaru, Ferdinand Ngoh Ngoh. Ministan gwamnati kuma sakatare janar a fadar shugaban ƙasa ne ya karɓi bakon a madadin shugaban ƙasar Jamhuriyar Kamaru. Jaridar Actu Cameroon a shafinta ita ta rubuto Senegal ta sanar a hukumance cewa tana goyon bayan Macky Sall, wanda ke neman mukamin sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya. Senegal ta bayar da goyon bayan ta hukumance ga takarar tsohon shugaban ƙasa Macky Sall na neman mukamin babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya. A cikin wata sanarwa da aka fitar ranar Litinin 20 ga watan Yuli, ma'aikatar harkokin wajen Senegal ta sanar da cewa shugaba Basiru Diomaye Faye ne ya yanke wannan hukunci. Hausa Bakwai a nata shafin ita ta rubuto an zaɓi Basiru Diomaye Faye a matsayin sabon shugaban ƙungiyar ECOWAS. Shugaban ƙasar Senegal ya karɓi ragamar shugabancin ne daga hannun Julius Maada Bio, shugaban Saliyo, bayan taron koli karo na 69 da aka gudanar a Freetown. Jaridar RFI Hausa a shafinta ita ta rubuto Amurka ta kakaba ƙarin jerin takunkumai kan gwamnatin Sudan. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta kakaba wasu ƙarin jerin takunkumai akan gwamnatin Sudan a yau a ranar Litinin, tana mai zarginta da amfani da makamai masu guba akan dakarun RSF da ke hamayya da ita. Jaridar Leadership Hausa shafin da ita ta ce tawagar jami'an lafiya ta Sin ta bayar da gudunmawar kayayyaki ga asibitin Burkina Faso. Tawaga ta 17 ta jami'an lafiya ta Sin a Burkina Faso ta bayar da gudunmawar kayayyakin lafiya ga asibitin koyarwa na jami'ar Tengandogo domin inganta ayyukan kiwon lafiya. Jaridar Mali Point a shafin ta ita ta ce rundunar sojin Mali na ci gaba da gudanar da ayyukan soja ta sama da ƙasa kan 'yan ta'adda. A ranar 19 ga watan Yuli, rundunar sojin Mali Fama tare da goyon bayan abokan hulɗarta ta gudanar da manyan ayyukan yaƙi da ta'addanci kan mayaƙan ƙawancen JNIM da FLA a yankuna daban-daban na ƙasar, a cewar babbar headquarter sojin Mali. Jaridar Aminiya a shafin da ita ta ce Hamas ta naɗa Khalil Alhaya sabon shugabanta. Alhaya na daga cikin manyan jagororin Hamas da suka daɗe suna taka rawa a harkokin ƙungiyar. Ƙungiyar Hamas ta sanar da naɗa Khalil Alhaya a matsayin sabon shugabanta, wanda ya gaji Yahya Sinwar da sojojin Isra'ila suka kashe a zirin Gaza a watan Oktoban 2024. Za mu karkare da DW Hausa a shafinta ta ce Amurka ta kai wa Iran sabbin hare-hare. Sojojin Amurka sun ce sun kaddamar da sabbin hare-hare kan wasu cibiyoyi a Iran da ke zama kwana 9 a jere suna kai hare-hare cikin dare.
Madalla Adamu Sadu injiniya. Masu kallo, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci cikin shirin Mu Zagaye Duniya, kamar yadda muka saba ko da yaushe. Yau insha Allah muna tare da babbar anci Malama Maimunatu Sadu, yar jarida kamar yadda muka sani. Insha Allah a tashar Hausa Bakwai Tauraro Al'umma, tare da ita za mu yi filla filla ga waɗannan labaran duniya da muka kawo muku a daidai wannan lokaci. Babbar anci, barka da wannan lokaci.
Barka, Abdulaziz Garba.
Za mu fara kai tsaye da jarida Actu Cameroon a shafin da ta ce zaɓen shugaban kasa na 2025, dalilin da ya sa Macron bai taya Paul Biya murna ba. Jakadan Faransa a Kamaru ya fayyace komai. A lokacin zabukan da suka gabata kamar na shekarar 2018, Faransa takan aika da sakonnin taya murna a kwanakin da ya biyo bayan sanar da sakamakon zaɓe da majalisar tsarin mulki ta yi. Sai dai bayan zaɓen shugaban kasa na watan Oktoba 2025, wannan tsari ya canza sosai. Maimakon amincewa da alkaluman hukuma nan take, fada Elysee ta ɗauki matsayin yin taka tsantsan tare da dakatawa kafin ta bayyana matsayinta. Babbar anci, wannan ya biyo bayan tattaunawa da aka yi da shi jakadan din ne da muka duba wannan shirin da ake yi wanda muka sani musamman a tashar Equinoxe, wato Verite en Face, wanda a nan ya fayyace komai. Kuma abin mamaki ne domin muka duba shekarar da ta gabata lokacin da aka yi zaɓe 2018, gaskiya Macron ya taya murna, ya taya shugaba Biya murna wannan lokaci. To a wannan karo har ila yau ko uffan bai ce ba, ballantana ya aika wata sako kamar yadda ya saba ko ma shafukan sada zumunta domin taya wato ainihin shugaba Mr. Biya murna akan tazarcin da ya yi. Wannan al'amari yana sanya ayoyin tambaya sosai har ila yau, kuma an kasa gane dalilin da ya sa hakan. Kuma in muka duba Macron, rabon shi da wannan kasa tun shekarar 2022 da ya zo nan ƙasar Jamhuriyar Kamaru ya gana da shugaba Mr. Biya musamman a fadar shugaban kasa, wanda har ila yau bai sake taka kafarsa a cikin nan ƙasar ba. Me za a fi fahimta game da wannan al'amari, babaranci, wanda har ila yau bai taya shugaba Mr. Biya murna ba, ko ta wasu yadda wasu ke nasu hasashen bai amince da sakamakon zaɓen ba ne, ko kuma ya?
To kasan Faransa ita tana so ta juya kowa kamar waina, kamar yadda ainihi wato take buƙata, wanda kuma inda mafi yawanci mutane ba su fahimci wato shugaban ƙasar Kamaru ba kenan, Paul Biya, wanda wato kasancewarsa a ƙasar Kamaru wato wani abu ne mai girma wanda yake razana wato shugabannin musamman ma na mulkin mallaka, waɗanda wato suke ƙoƙarin kawo sace-sace da sauransu, wanda kuma a gaskiya a tafiyar da ake yi shugaban ƙasar Kamaru bai bar musu rijiya a buɗe ba.
Haka ne.
Wanda mutum ne wanda wato dattijo ne wanda kuma yake taka tsantsan da dukiyar 'yan ƙasar Kamaru, wanda kamar mun ga shugabanni da dama bayan sun buɗe ƙofofinsu an shigo, kuma sai suna buɗe wato hanyoyi da wa'annan turawan mulkin mallaka za su kwashi abu kamar yadda suka ga dama. Amma kuma shugaba Paul Biya shi ba hakan yake ba. Yana da wato siyasar da yake yi wanda shi ya fahimci me wa'annan mutane suke da buƙata, me manufarsu.
Musamman ma ya daɗe ma yana aiki da su.
Yawa, kuma Ainihin shi shugaba Paul Biya mutum ne wanda ya karanci siyasa.
Ya riga ya san shige da fice. Sosai.
Ba kawai kasafai ne kawai ya tsinci kansa a ciki ba. Mutum ne wanda yake da dattako kuma ya san abin da yake yi. Ka gane, don haka kuma wato shi ya sa duk wani abin da shi Emmanuel Macron yake so, shi shugaba Biya bai bar masa wayannan ƙofofin ba. Shi ya sa su a wannan lokacin ba mamaki suna gani kamar cewa shugaba Paul Biya ba zai lashe wannan zaɓen ba. Wanda kuma a sanin cewa ainihi wanda zai a wannan lokacin muke ganin shi ɗan adawa na nan ƙasar Kamaru, wato Issa Tchiroma Bakary, bayan ya sauke mai magana da yawunsa ya naɗa ainihi wato wacce ta maye gurbin shi wancan, wanda kowa ya santa aiki take da ƙasar Faransa, kuma komai nata ƙasar Faransa ne, wadda kuma a nan take ƙoƙarin fafutuka akan batun maganan zancen a wato amince a karɓi Batun maganar zancen auren jinsi da rayuwar wato luwaɗi da maɗigo baki ɗaya a nan ƙasar Kamaru.
Ya ce a kwanaki take Ikirari tana magana da yawun Issa Tchiroma Bakari.
Wacce take ikirari Take wato magana da wato shi Yauwa, Metro Alice Kom, wanda kuma kowa ya san irin tafiyarta da sauransu, wanda kuma ba amince ba.
Alice Komko, Metro Alice Kom.
Kuma kar ka manta, ba wannan ba ma kawai, kafin ita akwai wato wadda ike magana da yawun a ƙasar Faransa wanda ya zo nan ƙasar Kamaru, sunan shi ne ya kwanta mini, wanda ike shi ne ma akan wanda ike tafiyar da al'amuran wato auren jinsi da luwaɗi da komai, wanda ya zo nan ƙasar Kamaru da kuma kafin wato zaɓe da shugaban ƙasa bai amince musu ba. Kuma ba kawai shugaban ƙasa ba, ka san wato ƙasar Kamaru batun maganar zancen addini ya karɓu sosai a ƙasar Kamaru. Musamman ba kasafai ne kake ganin wato shugaban ƙasa ya je shiga coci a yi komai da komai da shi ba, amma wato shugaba Paul Biya wato mutum ne wanda ya karɓi addini kuma ina cikin addinin cocin Katolika, kuma mutum ne wanda yake biyayya da wannan addinin sun ɗin. To ka gani bai wannan addinin su kuma bai amince musu da ire-iren waɗannan abubuwa wato a rayuwarsu, bare ma ya bar kuma ƙasarsa ta amince da wannan abin ba. To kuma ina ga shi ne ya sa wato daga cikin abin da wato shugaban ƙasar Faransa ya fahimci cewa wato yawa ya janye ciki, domin shi wannan ya zo kafin zaɓe.
Ya janye jiki, yake taka tsantsan.
Kuma wannan karon in kuma ba amince mishi da wannan ba, wanda shugaban ƙasa wato ya nuna cewa wannan ba zai karɓu a nan ƙasar Kamaru ba, ba za a amince da wannan ba, inda muke gani yana daga cikin ba mamaki abin da shugaba Macron ya sa
Kenan a 2022 ɗin da ya zo tattaunawan da suka yi kenan, wataƙila ba ta haifar da ɗa mai ido ba, abin da yake buƙata ga Mr.
tattauna yawa yawa ba yawa
Biya bai samu ba.
Yawa bai samu ba a wajen shi shugaba Paul Biya, bai samu wannan ba. Kuma mun san cewa dama duk waɗansu abubuwa da ke wucewa kamar na su bukukuwa nan ƙasar Kamaru, ƙasar Faransa da wasu ƙasashe suna turo da ainihi wato wasiƙar bayyana murnansu game da ainihi ko an ci zaɓe ko abun nan bikin samun 'yancin ƙasa ko kuma waɗansu bukukuwa yawa idan alaƙa akwai dangantaka mai ƙarfi na diflomasiya tsakani.
Sosai, sosai. Musamman idan alaƙa na da ƙarfi tsakanin su ta diplomasiya sosai Ana isarwa.
To a gaskiya sun sha turowa, amma sai aka fuskanci cewa a shekara
25.
2025 a wannan zaɓen na ranar 12 ga watan Oktoba, sai muka lura cewa shi shugaba Macron bai aiko da wannan wasiƙar ba. Duk da cewa baya ga hakan akwai wasiƙar da ya turo a lokacin da ainihin ƙasar Kamaru ta yi bikin samun 'yancin kai na ƙasa wanda ake kowace ranar 20 ga watan Mayu 2026 da aka yi. To domin haka shi wato jakadar ƙasar Faransa a nan ƙasar Kamaru ya bayyana, duk da cewa a cikin maganganunsa bai yi maganganu da ya gamsar da mutane ba.
Jakadan ya ba su amsa domin da aka mishi wannan tambaya ya ce wai ba su ga wata wasiƙa dai a hukumance yake tabbatar da cewa ya lashe zaɓen.
Yawa a amsan ma da yawa yawa ai ba wai wata wasiƙa ce, ba wai sai lallai wannan wasiƙa ne ike nuna wato yawa zafin dangantaka tsakanin ƙasashe ba da sauransu.
Bayan kuma bayyana sakamako.
Wato shi ma kansa wasa ya dinga yi kawai da ainihin maganganunsa ba tare da ya yi magana ƙarara cikin haske da za a fahimta game da abin da yake ciki ba, wanda kuma ya nuna cewa ai ba sai lallai an turo da wannan wasiƙar ne yake tabbatar da dangantaka ba, duk da cewa akwai wato dangantaka mai ƙarfi tsakaninsu da ƙasar Kamaru, wanda yake nuni da cewa gashi nan shi kanshi a nan ƙasar Kamaru a matsayin jakadar Faransa.
Fahimta ba. Wallahi wannan ba hujja ba ce.
Haka zalika kuma yau haka zalika kuma akwai ɗan ƙasar Kamaru wadda yake jakadanci a ƙasar Faransa.
Tunda an yi sanarwa. Sosai.
To ka gani abin da babu haske ciki, domin har wa yau dai al'ummar ƙasar Kamaru ba su fahimci dalilin da ya sa wato shugaba Macron Bai turo da wannan takardar ba, amma hasashe ne ake yi da nuni da cewa akwai abubuwan da ya buƙata a ƙarshen ziyarar da ya zo, kuma da bai samu wannan, wato burinsa bai cika ba.
Babu. Ba buɗe mishi ƙofa ba.
Ba buɗe mishi ƙofa ba.
Insha Allah za mu ci gaba da jaridar Leadership Hausa, shafin da tace shugaba Tinubu zai jawabi ga shugabannin duniya a taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 81. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai halarci zama na 81 na babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya UNGA da za a gudanar a birnin New York a watan Satumba, inda ake sa ran zai gabatar da jawabi ga shugabannin ƙasashen duniya kan muhimman batutuwan da suka shafi Najeriya da duniya baki ɗaya. Idan muka duba faranci, wasu irin hanyoyin me fi cancanta Bola Ahmed Tinubu? Kin san halin da Najeriya ke ciki, kuma wanda babban taro ne zai yi ne, kuma ga shi ga takwarorinsa. Wasu irin bangarori ya fi kamata, ya fi cancanta da ya dora akan teburin wannan Majalisar Ɗinkin Duniya ta yadda za a fahimce shi kuma a kawo mishi ɗauki game da halin da ƙasar tarayyar Najeriya ke ciki?
Na farko akwai kyautata tsaro. Na biyu akwai batun maganar zancen talauci. Na uku kuma yadda suke tafiyar da siyasa a ƙasar Najeriya. Ni wato waɗannan batutuwa ne suka fi wato inganci wanda zai iya sanya a teburi. Akwai kuma batutuwa kamar da zai yi kira ne da wato shugabannin nahiyar Afirka. Mun san abin da muke da alaƙa ɗaya da su da wato a ce nahiyar Afirka baki ɗaya akwai batun maganar zancen rashin tabbatar da tsaro yau, wanda ya kamata a ce ya yi kira a kai, wanda za su yi zaman tattaunawa a samu mafita game da batun maganar zancen wato rashin tsaro da ke addabar musamman nahiyar Afirka. Domin ba kasafai ne za ka ji wato a nahiyar Turai ka ji wai akwai 'yan tawaye masu fitowa, 'yan bindiga masu fashi da makamai da sauransu ba.
'Yan bindiga, 'yan fashi da makami.
Sai a nahiyar
Ko da akwai su ai a cikin tsari su suke ba faraci.
A cikin tsari suke, amma ma ba sa nan.
Ba sa nan.
Ka gane, su dai suna da manyan barayi wa'inda za su kawo fashi a banki, wa'inda za su iya su yi wato kashe-kashe da sauransu. Wannan su akwai matsaloli da su suke da shi wanda yake addabar su.
Haka ne.
Amma wato idan ka duba ka gani a nahiyar Afirka me muke da su? Mafi yawanci 'yan tawaye, 'yan ta'adda. Idan ka duba kuma za ka ga cewa yana da alaƙa ne da ainihin Turawan mulkin mallaka, wadda suna so su shigo nahiyar Afirka su yi abin da suka ga dama.
Haka ne.
To idan za a fara kyautata tsaro a nahiyar Afirka, wai aka ce wai kar ka ga inda wato ka faɗi, ka ga abin da ya saka ka ka faɗi, wato inda ka yi tuntuɓe kenan sannan ka faɗi. To idan ka ga inda ka yi tuntuɓe, ba za ka cire wannan dutse akan hanya ba?
Za ka gyara.
Saboda gobe kar ka sake da ka yi tuntuɓe a wannan wajen, ko kuma ka hana wasu ma yin wannan tuntuɓen da sauransu.
Haka ne.
Na farko, idan suka yi ƙoƙari suka haɗa kansu, muna da ƙungiyar tarayyar Afirka wanda za a yi zaman tattaunawa wajen tabbatar da tsaro.
Su ma za su halarta komiya akwai mambobi da yawa 'yan ƙasashen Afirka.
Za su halatta domin mun ba su ƙarfin halatta. Ka gane ba?
Balle ma yanzu da muna da shugabanni na dindindin a wannan majalisar.
Yauwa, waɗanda suka zama karnukar farauta ma na wato turawan mulkin mallakan nan, to zaka ga su ba za a iya zama da su hakan a ce za a yi ƙoƙari a samar da shawarwari waɗanda wato za a kyautata tsaro a nahiyar Afirka ba. Saboda abin da muke buƙata ne kawar da Turawan yamma, domin su ne munafukan waɗanda suke shiga cikin lamuranmu, suke dagula mana tunani, su dagula mana rayuwa ta yadda ba za mu samu haɗin kai ta yadda za mu tabbatar da tsaro a ƙasashen ba, saboda su kuma za su yi amfani da wannan ne domin su shigo mana ƙasa su yi abin da suka ga dama. Bafaranshe yana cewa ka kawar saboda ka zo ka ba da iko, wato ka rarraba kawuna saboda ka iya zamo sarki a tsakaninsu.
ko kuma ka samu ƙarfi ta yadda za ka iya ka yi abin da ka ga dama. Ka gane ba? To wannan ne da wannan suke amfani a ko da yaushe. Su zo su haɗa faɗa, bayan sun haɗa faɗa, suna da ɓangaren da za su ba su damar da za su shigo su yi abin da suka ga dama. Shi yasa yau za ka gani a nahiyar Afirka a kowace ƙasa za ka ga akwai waɗanda suke amfani da wato ainihi turawan mulkin mallakan suke amince musu. Akwai kuma waɗanda su suna da ra'ayin mazan jiya, wanda suke ƙoƙari su kwato hakkin nahiyar Afirka, su maido shi kamar yadda suke, na nuna cewa nahiyar Afirka za ta iya ta yi tafiya ba tare da turawan yamma ba.
Sun farka daga bacci tuntuni.
In ɗau misali kamar yankin Sahel, ƙasashe uku da suka wato ɗau abun nan suka ɗauki 'yancinsu, kuma mun san cewa ba karo na farko ba ne, saboda an yi shugabanni kafin wa'annan waɗanda suka yi niyyan kuma aka kawar da su. A nan ne za ka fahimci cewa ainihi turawan nan wato su rigaya sun mayar da mu ƙwallo na wasa, kuma mu kuma daga cikinmu muna ba su damar yin wannan, kuma su kuma suna daɗa wato ci gaba da kwasan dukiyoyin, kuma su je su yi abin da suka ga dama. Na farko an ɗauke mu a matsayin, da farko iyayenmu an ɗauke su a matsayin wato bayi waɗanda su suka je suka gina ainihi a nahiyar Turai. Domin yau inda za ka ji ainihi tarihi da ke zuwa mana da dama, manyan gine-ginen nan bayi ne 'yan Afirka suka yi da jininsu da ƙarfinsu da komai nasu da zufansu, ba tare da dala ba, ba tare da sisi ba. Sa'an nan kuma ga duka, ga cin zarafi, ga abubuwa da dama waɗanda suka fuskanta, wanda ya kamata a ce yau da duk aikin da suka yi, bayan wai an ba su 'yanci, sai da a sake musu 'yancinsu kwata-kwata ta yadda 'ya'yansu za su iya da jikokinsu za su iya su tafiyar da wato nahiyarsu ba tare da turawan mulkin mallaka kuma suna mayar da hankalinsu a cikin misali.
Bafaranci, idan muka duba taron ya zo daidai, muka duba taron Majalisar Ɗinkin Duniya ya zo daidai da wannan rikicin da yake ci gaba da kunno kai, sanin kanki, a Afirka ta Kudu, kuma Cyril Ramaphosa, shugaban Afirka ta Kudu, zai halarci wannan zama. Ya kike gani idan suka haɗu, alal misali ga shi ga kuma wato domin abin da ya jibanci Najeriya ya jibanci Afirka ta Kudu, har da shi ma shugaban da yake ci a yanzu na Ghana zai halarci wannan zama, John Dramani Mahama, a wannan Majalisar Ɗinkin Duniya.
Wannan zama.
Me fi cancanta a ce sun fi mayar da hankali domin ganin cewa an magance wannan al'amari na wariyar launin fata wannan ƙasa?
Na farko su zamto masu kishin ƙasashensu. Na farko ne su zamto masu kishin ƙasashensu. Saboda yau idan mutum ya je ya jefa ƙuri'arsa ya zaɓi shugaban ƙasa, mai ya zaɓa?
Yanci.
'Yancinsa ya zaɓa, da buƙatar kyautatawa, da buƙatar tsaro, da buƙatar kuma kyautata more rayuwarsa. To yau sai muka wayi gari, wato akwai wahala mu ga cewa wannan 'yancin da ka zaɓa ka same shi, wannan tsaro da ka zaɓa yana da Baka da shi.
Ba ka gani a ƙasa. Duka.
Wannan more rayuwa da ka zaɓa babu shi. Yau me nahiyar Afirka take fuskanta? Rashin tsaro da talauci da rashin 'yanci. Wannan ne wa'annan shugabannin ba sai lallai a Majalisar Ɗinkin Duniya, tun da ike muna da ƙungiyarmu na Tarayyar Afirka.
Matacciya. Matacciya an ce.
Wa'anda mutane da dama suna kira matacciya da sauran taron shan shayi ne da sauransu, duk da yake za a yi wannan taro a shekara 2027.
A fahimtar matacciya ba ta da amfani wallahi.
Ya kamata su yi zaman tattaunawa su duba mai yasa nahiyar Afirka cike da arziki na ƙarƙashin ƙasa Da man fetur da gwalagwalai da komai ake fuskantar talauci.
Take fuskanta. Ba daidai ba ne.
Ba daidai ba ne. Ya kamata su duba wannan al'amari saboda a yi ƙoƙari a samar da mafita. Matasa su san na yi, mata a san yadda za a yi a tsara su, maza su ma su san yadda za a yi da sauransu. In ba haka ba, yau tafiyan da ake yin nan, kowa ina jan bargo daga gare shi ne. Ga Afirka ta Kudu ta fara ba ta son baƙi, duk da cewa ba ita ce farko ba. Mun gani a ƙasar Gabon da mafi yawanci 'yan ƙasar Kamaru su ake kora. Haka zalika mun gani a ƙasar Guinea Equatorial wanda hakan. To mu sa duk ƙasashen nahiyar Afirka idan suka ce za su dinga nuna ƙiyayya tsakaninsu 'yan nahiyar Afirka, ba za a yi zaman lafiya ba.
Ba za a yi zaman lafiya. Ba haɗin kai. Insha Allah babaranci za mu ci gaba da ci Cameroon a shafinta ita ta ce Senegal ta sanar a hukumance cewa tana goyon bayan Macky Sall wanda ke neman mukamin sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya. Senegal ta bayar da goyon bayan ta hukumance ga takarar tsohon shugaban ƙasa Macky Sall na neman mukamin babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya. A cikin wata sanarwa da aka fitar ranar Litinin 20 ga watan Yuli, ma'aikatar harkokin wajen Senegal ta sanar da cewa shugaba Basiru Diomaye Faye ne ya yanke wannan hukunci. Idan muka duba Basiru, wato ainihin shi tsohon shugaban wannan kasa ta Senegal Macky Sall ya wato yana ƙoƙari ne na ganin ya wato ziyarci wasu ƙasashe na ya Afirka, domin muka duba gaskiya kusan ƙasashe da yawa shugabanni sun yi fatali da wannan takarar tashi, fatali zance ne ko kuma rashin nuna mishi wato ainihin goyon baya, domin bayan wato Dakar ya tafi Banjul.
Goyon baya.
Muka duba lokaci guda Banjul wato ƙasar Gambia, inda ya gana da ma wato ainihin Adama Barrow na shugaban wannan kasa, wanda duk dai na neman takara. Ba mamaki nan zuwa gaba ma zai ziyarci wasu ƙasashen a nahiyar Afirka na neman a bashi goyon baya da ya zama sakatare janar a Majalisar Ɗinkin Duniya. Babaranci yake ganin yau nan idan aka waye gari tsohon shugaban Senegal ya zama wato ya maye gurbin Antonio Guterres mai ci a matsayin shugaban sakatare Majalisar Ɗinki, a matsayin sakatare Majalisar Ɗinkin Duniya a irin wannan halin da ake ciki, wasu irin ci gaba ka iya kawowa a matsayin shi na ɗan asalin nahiyar Afirka ko kuma ainihin ƙasar Senegal?
To ka san ainihin shi Macky Sall babban ɗan siyasa ne wanda ya jagoranci ƙasar Senegal na tsawon wasu shekaru, wanda kuma an ga irin rawar da ya taka.
Sosai.
A duk da cewa ya nemi ya yi tazarce wanda wato aka tada ƙayar baya a wannan ƙasar saboda ya sauka. To yadda mu'amalarsa take da al'umma da kuma sauran wasu ƙasashen nahiyar Afirka, idan dangantaka mai kyau ne, mutane mai yasa ba za su ɗauke shi ba, duk da cewa ɗan siyasa ne kuma wanda ya iya tafiyar da ƙasa da sauransu, wato zai iya ya tafiyar da ainihi wato ainihi wannan majalisar ɗin domin ganin cewa komai yana tafiya daidai. Domin ba shi kaɗai ne yake zawarci ba, domin wannan karo an ce nahiyar Afirka ce kawai za ta zawarci wato ainihi wannan kujerar na Antonio Guterres, wanda kuma zai bari ne nan da watan Disamba 2026.
Suna da damar da za su yi ainihin kamfen ɗinsu.
Yauwa, waɗanda za su iya su saka kamfen wanda shi ainihin Macky Sall ya fara ne, wanda kuma mun san cewa ƙarshen ɗan Afirka wanda ainihi ya tafiyar da wannan majalisar shine Kofi Annan ɗan ƙasar Ghana, wanda kuma ya taka muhimmiyar rawa domin a wannan lokacin da ya kasance ainihi wato shugabar wannan majalisar, wanda kuma har aka ba shi ma Prix Nobel de la Paix, wato kambun zaman lafiya na duniya.
Amince da su.
To ka gani idan har ɗan nahiyar Afirka kamar ɗan ƙasar Ghana ya iya ya tafiyar da wannan kujera, mai yasa Macky Sall ba zai iya ya tafiyar ba? Goyon bayan da yake nema dole ne ya nemi goyon bayan wato ƙasashen nahiyar Afirka, saboda idan babu su ba zai iya wato ya samu wannan kujerar ba.
Kusan su ne kashin bayan kasancewarsa wannan matsayi.
Su ne ƙashin bayar wato kasancewarsa a wannan matsayin, kuma matsayi ne ba Kowane irin matsayi ba, saboda mun san aikin da ainihin majalisar ɗin take yi.
Sosai sosai.
To kuma irin goyon bayan da yake buƙata wanda ya kamata a fahimce shi, domin yana da ainihin manufarsa game da ainihin wannan zawarcin kujerar da yake yi, saboda yana maganar cewa yana buƙatar a sake kyautata tsaro a nahiyar Afirka, kuma da batun maganar zancen yunwa da ya addabi nahiyar Afirka da sauransu, da kuma wato yanayin siyasa na nahiyar Afirka. To ka gani ashe yana da hange waɗanda idan aka dafa mishi baya, ba mamaki ta wannan hanyar yana iya.
Sosai.
Kasan kuma ainihi kamar Senegal ta dafa wa ainihi wato ƙasar Pakistan, ba Pakistan ba, wanda suke yaƙi da ainihin Isra'ilan nan.
Iran, Lebanon,
Mm-mm. Gaza, abin nan, zirin Gaza nan, saboda ya dafa wa Ya dafa wa Palestine baya, ya goyi bayan Palestine da wato irin abin da Isra'ila ta dinga musguna mata da sauransu.
Zirin Gaza, Palestine.
To ka gani idan ya aka samu watakila ya hau kan wannan kujerar, ba mamaki zai iya samar wa Palestine wato abin nan 'yancinta.
Muna fata haka ta iya ta haifar da ɗa mai ido. Domin Antonio Guterres shi ma ya yi sani kake babaranci, ya je karan kanshi ma can zirin Gaza, kawai bai yi tasiri ba ne.
Yawa. Ya je amma bai ba a'a ka san wato ba wai bai yi tasiri ba. Ka san shi kan shi ba wai da yake idan kana nan akan wannan kujerar baka da ɓangaranci. Ka gane? Baka da ɓangaranci.
Ka yi ƙoƙarin da yin adalci ne tsakanin ƙasashe.
Ka yi ƙoƙarin dai yin adalci da sauransu. To amma duk mafi yawanci turawan nan da kake gani, ainihi su suna ɗaukan mutan Palestine kamar 'yan ta'adda ne da sauransu wanda ake yaƙa a ko da yaushe. Ba zai dai nuna ba ne, ba zai wato abin nan ba, amma idan ya tsaya, idan misali kamar idan Macky Sall ya kasance akan wannan kujerar, ko da bai yi ɓangaranci ba, amma adalci ne a kare 'yancin ɗan adam, wanda kuma dole ne idan ya yi magana ko ya buga hannu akan teburi za a iya a tabbatar da wannan batun maganar tsagaita wuta, da ba mamaki kuma ya ba su 'yancinsu wanda za su zamo ƙasa mai cin gashin kanta.
Za saurari. Wanda ƙoƙarin da ake ta yi kenan, an kasa samun mafita.
Ƙoƙarin da ake ta yi kenan.
Insha Allah babaranci za mu ci gaba da jarida ta nan cikin gida Hausa Bakwai a shafin da ta ce an zaɓi Basiru Diomaye Faye a matsayin sabon shugaban ƙungiyar ECOWAS. Shugaban ƙasar Senegal ya karɓi ragamar shugabancin ne daga hannun Julius Maada Bio, shugaban Saliyo, a taron wato bayan taron kolin ƙungiyar karo na 69 da aka gudanar a Freetown. Ya muke ganin Basiru Diomaye Faye a matsayin shugaban ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka babbar anci? Kin san dai kamun ludayinsa kafin ya ɗare akan wannan matsayi, kai komon da ya dinga yi, wanda ba mamaki ƙoƙarin in aka gani waɗannan mambobi na ƙungiyar suka amince da ya riƙe ragamar shugabancin ƙungiyar ECOWAS. Ya muke gani? Kada mu manta kafin shi wasu sun gabace shi, bayan shi shugaban Saliyo din akwai shi ma kan shi ma shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kasance a matsayin shugaban wato ainihin ECOWAS. Ya yake ganin Basiru Diomaye Faye irin wannan halin da yankin yammacin Afirka ke ciki?
To ka san yana da kyau kamar yadda ake cewa on juge le maçon au pied du mur.
Au pied du mur. Sai an gani a ƙasa ko?
Yauwa.
Ya yi da ya gani a ƙasa.
Wato ba ka sanin mutum ya ƙware sai idan ya kasance a wannan wajen.
Haka ne.
Yauwa. Mu muna yi masa fatan alkhairi saboda ainihi wannan taro da aka aiwatar karo na 69 ne, wanda kuma mun ga shuwagabanni da dama waɗanda suka shuɗe irin aikin da suka yi. Musamman kamar shi tsohon shugaban wannan abin nan na Bola Ahmed Tinubu, wanda shi irin rawar da ya taka a lokacin da waɗannan yankuna suka fice daga yankuna uku suka fice daga ainihi wannan wato ƙungiyar samar da tattalin arziki na yawa, biyo bayan yawaitan juyin mulki da aka yi a zamaninsa.
Saliyo. Najeriya. Biyo bayan aikata juyin mulki.
To a gaskiya mu sai mu ce shugaba Bola Ahmed Tinubu bai taɓuka komai ta wannan ɓangaren ba. Wanda duk da cewa shi na ƙasar Saliyo ya zo lokacin ma babu wani Abu mai muhimmanci hakan da ke faruwa a duniyar wannan ƙungiyar ta ECOWAS. To amma a halin yanzu, duk da yake shi shugaban wanda yake barin gado akwai abubuwa da dama ya saka a gaba da bai iya ya gama ba, wanda yake ganin cewa ba mamaki shi shugaba wanda zai maye gurbinsa a yanzu, shugaba Basiru Diomaye Faye, wanda shi kanshi ya zo da nasa manufar, wanda yake ce na farko abin da zai yi niyya kyautata tsaro a nahiyar Afirka, sannan yaƙi da talauci.
Yawanci yana daga cikin manyan abin da ke sawa ko a cikin ajandar ɗinsu.
Yawa da suke sakawa a cikin shi ma ya zo da hakan, amma kuma sai muka gani a wannan lokacin yunwa ma ta yi tazarci a musamman ma a ƙasar Najeriya, wanda mutane suka shiga halin ƙaƙani-ƙanyi, wanda har ya bar wannan kujeran ba mu ga abin da ya taɓuka ba.
Ko Bola Ahmed Tinubu shi ma ya yi wannan kiran. Tsaro mafi muhimmanci. Sosai. Aka ta ringa suka.
Sa'an nan kuma batun maganan kyautata tsaro da shi kanshi ya zo da shi, sai muka ga cewa tsaron sai ya yawaita a ƙasar Najeriya da babu abin da ya aikata a dangane da haka. Shi Basiru Diomaye Faye kuma ya zo da batun maganan cewa a aikin da za su yi da wancan da zai ya bar ragamar, akwai shi ma tsarin da bai gama ba, wanda wato suna ganin cewa idan suka bar wa ƙasar Senegal ragamar ɗin da wato daga 2026 zuwa 2030 za su iya su yi abu, domin shi Diomaye Faye shekara guda yake da shi wanda zai gabatar da abubuwansa da zai nuna wa al'umma cewa
Kafin wa'adin shi a matsayin shugaban Senegal ya ƙare.
a matsayin shugaban ƙasar Senegal.
Kenan zai ɗora daga inda Julius Maada Bio ya bari.
Yawa, zai ɗora daga inda Julius ya bari, shi kuma ya ɗauka ta wannan. Na farko dai kyautata tsaro ne, domin shi Julius Maada Bio ya yi magana akan dama wato akwai wa kundin tsarin mulki na wannan ƙungiyar da za a yi ƙoƙari wato a sabunta. Ka gane, saboda kyautata tafiyar ECOWAS, wanda suna buƙatar wato kuɗinsu na cin gashin kansu na wannan ƙungiyar saboda kyautata tsaro da kuma kawar da yunwa a nahiyar Afirka, da kuma ba mamaki sayan su makamai da sauransu, domin dai kamar kyautata tsaron da sauransu. Kuma akwai abubuwa waɗanda ya kamata a ce su hankalta, saboda idan abu na da ike wannan ba na nahiyar Afirka ne gabaki ɗaya ba, na ƙasashe mambobi waɗanda suke na a cikin ECOWAS ɗin ne.
Su za su ci moriyar waɗannan matakan.
Su za su ci moriyar wannan matakan da a halin yanzu suka ɗauka. Da yake ainihi akwai sauran ƙasashe waɗanda ba sa cikin wannan, amma mun san cewa Kamaru ita ma tana cikin wannan wato ainihi na ƙungiyar. Ina magana wai Kamaru ya kwanta mini. Akwai ƙasashe dai da wato ba sa cikin wannan ƙungiyar kuma da ba za su ci ainihi wato moriyar ainihin ƙungiyar CEDEAO ɗin ba.
A ila yau jigilan da suke ta yi kenan na yadda za a yi su dawo, wanda kuma ya kasa haifar da ɗa mai ido. Insha Allah babbar anci.
To ba mamaki ainihin shi Basiru Diomaye Faye ɗin, saboda kasan dama yana daga cikin waɗanda suke kai kawo saboda ainihi wato maido da yawa maido da waɗannan ƙasashe cikin ainihi ƙungiyar ECOWAS ɗin.
An ga ƙoƙarinsa ne ya ta shiga tsakani na ganin sun dawo. To za mu dai ga kamulu da yinsa tsawon shekarun da aka bashi matsayin shugaban ECOWAS, za mu ga shi kuma rawar da zai taka ko zai ci gaba kamar yadda ainihin ya saba.
Shekara guda.
Insha Allah za mu ci gaba da RFI Hausa shafin da ta ce Amurka ta kakaba ƙarin jerin takunkumai kan gwamnatin Sudan. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta kakaba wasu ƙarin jerin takunkumai akan gwamnatin Sudan a ranar Litinin, tana mai zarginta da amfani da makamai masu guba akan dakarun ASF da ke hamayya da ita. To babaranci wannan labari ya biyo bayan in muka duba wato akwai ainihin hukuncin da dama kai ke wa Mamman Hamdan Dagalo in muka duba a matsayin shi na shugaban wannan ƙungiya ta RSF, hukuncin kisa wanda kuma an yi ne a bayan idanunsa baya nan da shi da wasu mutane 15, wanda gashi Amurka wannan ba karon farko ba ne da take kara da take kakaba musu wannan takunkumai ga ainihin gwamnatin da take wato ainihin ci take nan ga ta nan dai kama hukumance kamar ba hukumance ba, gwamnatin wato Janar Abdel Fattah al-Burhan ake ganin wai za a kakaba mata takunkumai. Kuma mun san irin takunkumai na Amurka bai zai wuce wato tsananta musu yunwa da kuma hana su wasu abubuwa da sauransu ba, kawai domin ana zargin gwamnatin tashi da cewa tana amfani da wasu makamai na guba akan wato ainihin dakarun Mama Hamdan Dagalo. Me kike gani, wani irin tasiri kike gani a irin wannan tafiyar da ake waɗannan takunkuman za su iya yi na Amurka ga wannan ƙasa ta Sudan idan aka duba halin da ƙasar take a yanzu?
To kaga dai duk abu guda ne wanda muke fuskanta a nan nahiyar Afirka, wato rarrabuwar kawuna wanda aka samu a ƙasar Sudan tun daga wato shugaba wato Umar el-Bashir, wanda aka ingiza al'umma dangane kawai da wato ƙaruwar farashin kuɗin biredi, wanda ya kai wato har aka hamɓarar da wannan shugaba. Babu abin da ba mu gani ya faru a ƙasar Sudan ba saboda kawai batun magana zancen wai ƙara kuɗin burodi, wanda ya kai ga wato abubuwa sun faru sosai. Har wa yau ba a samu shugaba guda wadda zai jagoranci ƙasar Sudan ya ba da wato kyakkyawan zaman lafiya ga al'umman Sudan ba.
Babu.
Mai yasa? Saboda ainihi idan ka duba akwai hannun waɗansu ƙasashe a cikin al'amarin ƙasar Sudan wanda ba su so ma wato a samu zaman lafiyar a ƙasar Sudan, bare har wato su abin da suke nema su rasa. To shi yasa duk wasu abubuwan da kake gani ake yi, ake kai kawo tsakanin waɗannan dakarun biyu, inda za a samu haɗin kan dakarun biyu, za su iya su yi zaman tattaunawa, wanda kuma har wa yau idan tun farko da ake buƙata ba a samu ba har yanzu, saboda akwai wasu ƙasashe waɗanda suke ingiza waɗannan, kamar misali ƙasar Amurka ta fi dafa wa wancan ɓangaren baya, take ƙarfafa waɗannan ɓangaren kuma wato takunkumai da sauransu, da sunan kamar cewa su ne 'yan tawaye. A maimako idan da ana buƙatar zaman lafiya ne, yau a kira su a yi zama saboda a samu maslaha, a samu mafita ta yadda za a yi batun maganan zaɓe a ƙasar Sudan da za a fidda wanda zai kasance shugaban ƙasa, a kawar da mulkin Maganar ma
soja. Maganar ma ba a yi kwata-kwata fa. zaɓen zai yiwu ma ko ba zai yiwu ba, yadda aka yi a Libya
kamar akwai kwanaki da aka yawa, kamar a ƙasar Libya akwai kwanakin da aka taso har wato shi ɗan Muammar Gaddafi shi ma ya fito, har ake kyautata zaton cewa zai sanya takara da sauransu, wanda kuma daga baya aka ga cewa an kawar da shi da sauransu. To ka gani halin ne har yanzu da ƙasar Sudan ita ma take fuskanta. Ya kamata su hankalta, wato abu ne wanda diviser pour mieux régner. Wato a samu rarrabuwar kawuna saboda su su shigo su yi abin da suka ga dama. Shi ne kawai abu kaɗai ne wannan da ya kamata a ce yanzu 'yan nahiyar Afirka su hankalta. Ƙasar Sudan ta tashi tsaye ta duba lamarinta ta yadda za ta samu mafita. Domin idan suka ce har yanzu za su ce ana kawar da wannan, ana faɗa da wannan, ana faɗa da wannan, ƙasar Sudan ba za ta dawo kamar da ba. Ya kamata su tashi tsaye wajen samar da zaman lafiya. Kuma ba mu san me Ƙungiyar Tarayyar Afirka take yi. Domin idan da Ƙungiyar Tarayyar Afirka tana taɓuka wani abun, na tabbata da yanzu haka tana kishin nahiyar Afirka, wallahi da waɗansu abubuwan ba za su faru ba.
Haka ne.
Wanda ya kamata a ce shugaban ya tashi tsaye, tunda yake ga sabon taro da zai zo a shekara mai zuwa na 2027. Na san duk ƙasashe da suke fuskantar matsaloli za a baje kolin su a wannan wajen, wanda za a yi ƙoƙari a tabbatar da yadda za su yi tafiya da kuma kyautata tsaro a wayannan ƙasashen ɗin.
Godiya ta musamman, babbar anti. Insha Allah a nan za mu dasa aya duba ga yanayin lokaci. Godiya ta musamman a ɗakin watsa shirye-shirye, Adamu Sadu injiniya, wanda shi ya watsa wato ainihin wannan shiri kuke sauraro a faɗin duniya. Godiya ta musamman ga ainihin babban mai gida Malam Abdullahi Sadu, wanda a ƙarƙashin shi muka gabatar da wannan shiri. Ni Abdulaziz Garba da na jagoranci wannan shiri tare da babbar anti Maimunatu Sadu muke ce da ku, ku zauna lafiya a gidajenku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.